Tun biyo bayan rikicin da ya faru a farkon wannan watan a jihar Kwara, inda mabiya addinin Kiristanci a faɗin jihar ke cewa ba su yarda ɗalibai mata musulmai su riƙa zuwa makarantunsu da hijabi ba, ko dai su daina saka hijabi ko kuma su nemi wasu makarantun na daban. Sai ga shi a safiyar yau Laraba, Musulmai da Kiristoci na rikici kan buɗe makarantu a jihar Kwara. Hayaniya dai na neman wuce gona da iri kan sanya hijabi a wasu makarantu a jihar Kwara da ke arewacin Najeriya. Tun biyo bayan ƙin amincewa da umarnin gwamnatin jihar da mabiya addinin Kiristanci suka yi na sake buɗe makarantu a faɗin jihar Kwara. Rahotanni sun ce an hana malamai da wasu ɗalibai shiga cikin makarantu a safiyar yau Laraba, bayan da malamai da kuma masu makarantu mabiya addinin Kirista suke ɗaga wasu kwalaye ɗauke da rubutu domin nuna ƙin amincewarsu da matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka. Rahotannin sun ƙara da cewa an samu hayaniya a makarantun mabiya addinin Kiristanci a Surulere kan wannan batu, kafin daga baya 'yan sanda sun isa wurin da abin ya faru. Har yanzu dai gwamnatin jihar Kwara bata ce komai ba akan wannan batun. A daren jiya ne dai gwamnatin jihar ta fitar da sanarwar sake buɗe makarantu a faɗin jihar ta ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jihar Kwara, tun biyo bayan rikicin da ya faru a farkon wannan watan, inda mabiya addinin Kiristanci a faɗin jihar ke cewa ba su yarda ɗalibai mata musulmai su rinƙa zuwa makarantunsu ba da hijabai, ko dai su daina saka hijabi ko kuma su nemi wasu makarantun na daban. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da yankinmu na Arewa lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.